Guda biyar kar ka yadda budurwan da kake tare da ita wanda za ka aure ta yi ko ka yadda da shi. Na farko shine kar ka yadda budurwan da kake tare da ita wanda za ka aura tana abokantaka da ex boyfriend ɗinta, wato tsohon saurayinta. In dai kana neman ta kuma aurenta za ka yi, to kar ka yadda da wannan, kar ka yadda da mu'amala da tsohon saurayinta. You understand? Mu'amala da tsohon saurayinta ma'anan shi ne har yanzu tana tare da shi kuma tana son shi, tana muradin shi, kuma ba ta taɓa rabuwa da shi ba har abada, ko da a ce kun yi aure. Saboda idan ka bar wannan halaƙan, halaƙan nan zai ci gaba a WhatsApp ne, a chatting ne, ko a kira ne, ko wata rana ma za ta gayyace shi gidanka ya zo ya sha ruwa ko ya zo ya ci abinci. Kai kuma saboda kana da rauni kana ɗauka wannan ba wani abu ba ne, za ka iya, ai tsohon saurayinta ne, ai ba damuwa, zai iya kawo mata ziyara a gida. Wow! Idan ka yi haka ka zama namiji mai rauni wanda mace ba za ta taɓa girmamawa ba saboda kana da rauni. So idan ka san aurenta za ka yi, tana mu'amala da tsohon saurayinta, ka tsaya a kan ra'ayinka, ba ka son wannan alaƙa, kuma ka tabbatar cewa wannan alaƙa har abada an daina shi. Wannan na farko kenan. Na biyu shine kar ka yadda budurwan da kake tare da ita wanda za ka aura tana waya da sauran maza. Wannan yaudara ne, ka gane, cin amana ne. In dai ka yadda da ita za ka aure ta, to kar ta yi waya da sauran maza. You understand? Kullum kana jin ta call waiting kuma an baka ita za ka aure ta. Tana waya da waye? Wai tana waya da maza. Wannan cin amana ne. Kar ka yadda da wannan shi. Idan ka yadda da wannan, ka ɗauka cewa wannan ba wani abu ba ne, ana ce maka ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, to in ka yi wasa, ko da a ce ka aure ta, haka za ta ci gaba da wannan. Ka zama namiji, ka ce ba za ka yarda da shi ba akan wannan fa sai dai ku rabu, to za ta daina. In ta gane cewa fa kai ba za ka yarda da wannan ba, za ta yarda kuma za ta bi ka. Amma in ka ɗauka cewa wannan ba wani abu ba ne, to wannan abun ba har abada ba za ta daina ba, ta ringa yin shi kenan. Ya kamata ka san wannan. Na uku shine kar ka yarda budurwan da za ka aura da shi, duk lokacin da kuka samu matsala da ita ko ba kwa magana, sai ta yi gudu ta je ta samu wani abokinka ko wani na kusa da kai ta gaya mishi duk abin da ya faru. Wai a tunaninta shi zai samu ka yi maka magana. Sirrinka tsakaninka da ita ne. You understand? In ba za ku iya sulhunta tsakanin kai da ita ba, sai dai ka nemi shawaran professional relationship coach like me ko wani, you understand, wanda yana da professional ethics, yana da tsari, yana da dokoki, yana da principle of confidentiality, yana da sirri wanda tsakanin kai da shi ne. In ka gaya mishi magana, kai da shi ne. Misali kamar ni, I'm a professional social worker wanda na yi karanta social work a university, you understand? Ina sulhu tsakanin, ina kawo maslaha tsakanin mace da namiji, mata da miji. Wannan for over 15 to 16 years, shekara 16 yanzu ina yin wannan. You understand? Wannan aiki na ne wanda nake yin shi a Abuja, sulhu tsakanin mata da miji. So in ba irin wannan zaka samu ba, kar ka yadda. Wani zai ji, ya ji kamar ya ji damuwanka, amma zai gaya wani. Sirri kuma password ɗinka ne. Idan wani ya san password ɗinka wayanka, ya gama da kai. Ya kamata ka san wannan, very very important. Budurwan da zaka aura, kar ka yadda wai wani ya gayyace ta su je birthday nashi, ko kuma ya je restaurant ya siya mata abinci, ko kuma wani ya gayyace ta wani wuri. Kar ka yadda da wannan. In dai aurenta zaka yi, to kar ka yadda duk yanda yake wani ya gayyace ta, ko cousin brother nata ne ko ma meye ne, ba wannan. Kai aurenta zaka yi, don haka baka yarda da wannan ba. Kar ka yarda wani cousin brother ta ya ringa ɗaukan ta su je restaurant, ya je ya siya mata shawarma, pizza, su ci abinci, su yi hotuna. Babu wannan. In dai aurenta zaka yi, za ta zama matarka, to kar ka yarda a saba da wannan. Ka ce baka yarda da wannan ba kuma ka tsaya akan ra'ayinka. In ba haka ba, to wallahi za ka samu matsala. Za ka zo ka gane cewa maganar da na gaya maka nan gaskiya ne. Wannan na gaya maka babu son ra'ayi, ba son zuciya. So budurwar da za ka aura, kar ka yadda wani ya ringa ɗaukan ta yana kai ta wani sensitive places kamar restaurants, wai wannan ya ce wai a za su je su taya shi birthday celebrations. Babu wannan. Ko a Musulunci babu wannan. The least but not the end. Na ƙarshe shine kar ka yadda budurwar da zaka aure ta ta ringa tambayan wayansu kuɗi. In tana tambayan wayansu kuɗi, it mean cewa duk lokacin da mace take roƙon kuɗi a gun wani, to shi kuma a hankali a hankali zai fara roƙon wani abu ko zai fara neman wani abu a gunta. Because duk lokacin da namiji, ba kowane namiji ba ne yake bada kuɗi saboda Allah. Wani yana badawa amma intention nan shi yana tunanin cewa tunda ina baki, to ni ma zan nemi wani abu a gunki. So kar ka yadda tana neman kuɗi a gunka. You understand? Tsakanin kai da ita ya kamata a ce mace a same ta da kunya. Kunya shine ba za ta iya tambayan kuɗi ba sai ka ɗauka ka bata. Bai kamata a ce mace tana tambayan kuɗi ba. Wannan babu tsari, Babu tarbiyya ko kaɗan, ko ina ta fito, wannan ba tarbiyyar mace bane. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, yana sama insha Allah. Videos ɗina gaba ɗaya yana YouTube. Allah samu dace.